Abu na biyu, ya ƴan uwa, gaskiya a harkar kasuwancinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Masu kasuwanci suna da zaɓi masu matuƙar ba su rabu ba. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahum fi bai'ihima. In suka yi gaskiya da mai sayan da mai sayarwa, ku yi gaskiya. Annabi yake cewa rahimallahu ra'an samhan idza ishtara samhan idza ba. Allah ka yi wa bawa albarka in zai saya mai kirki ne, in zai sayar mai kirki ne. Yanzu kowa mutumin banza ne, sai wanda Allah ya wa rahama. Menene a ciki? Akwai misalin da nake ta bayarwa a ko ina. Na yi wani program a Zaria, na ba da wannan misalin. Shugaban majalisar malamai Sheikh Sani Yakubu ya tashi ce wannan abun ya ɗau hankalinsa. Na ce ni ma yadda ya ɗau hankalinka yanzu, tun lokacin da wannan abun ya faɗo min, ni ma kullum yake ɗaukan hankalina. Mai mota yana tafiya da mota, ya sauke gilas, ya kira mai rake, ya ce nawa nawa, a ce 50 50, sai ya ce biyu, sai ya ce 300. Da motarka da gilas, jarinsa da bai fi 3,000 ba, ka sauke gilas ka ce nawa nawa, ya ce 50 50, ka ce 300, ka ce saka min na 200. Idan ya sako guda biyar, sai ka miƙa ma 500. In ya ce bari in baka canji, ya ce haɗa ka saka a jarinka, sai ka wuce. Haka ya dace, amma ba haka muke ba. Akan ₦10 sai ka ga mai mota ya ce to bari in yi fakin, je ka nemo canji. Ba haka ba ne? Kuma wallahi na rantse muku da girman Allah, shi mai raken da za ka bashi 250, ba naira 50 50 ba, ka ce masa ayya guda shida nake so, kuma gashi kuɗin nawa bai kai ba, wallahi 50 70% da masu raken wallahi za su ce ɗauki shida na baka shida shida 200, wallahi za su faɗa. Mu kuma fa a kasuwa ka taimaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ga sifarsa, sai ya sayi kayan mutum, sai ya sayi kayan mutum, an ba da kuɗin, ya karɓi kayan, mutumin ya juya sai ce wane zo, kai ka ɗauka mun yi cinikin dan in ƙwace ma dukiyarka ne? Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ko mu yi koyi da annabi, wallahi ko kullum muna cikin taɓewa. Annabi ce karɓi da kuɗin da abun da na saya din, ban gidan na ƙwace maka ba. Yanzu bin dukiyar ta marayu ake yi, ina gidan marayu, ina motar marayu da babansu ya mutu, ina yake? Za a samu bulus, za a samu sauƙi. Maimakon maraya in yana da kayan 500,000, kai in ka zo saya ka ce na saya miliyan 1. In baka ɗauki maraya ka dawo da shi gidansa ba, me yasa za ka nagasa masa kayansa? Ba mu da gaskiya a al'amuranmu, zuciyarmu ba gaskiya take faɗa ba. Shi yasa Boko Haram ne, bandits ne, banditry ne, wane ne, ba yadda za a yi ta kare wallahi in ba mu gyara tsakaninmu ba. Don irin shugaban da muka kawo, kai ko sahabi ka tayar, wallahi a irin halin wallahi ba zai ba abin da zai iya, balle Buhari. Kowa ka tayar wallahi ba zai yi ba. Ku Allah yake fara dubawa kafin ya duba shugaban da za ku da zai mulke ku. Gaskiyar zuciyarmu 2023, mu ji tsoron Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu sa gaskiya. Duk wani gurɓatacce in Najeriya zai ba mu gaba ɗaya, wallahi kar mu zaɓe shi. Duk wanda ya zo mana rashin mutunci, mu shirya masa. Ya fi Allah ne? In ba mu sa wannan ba fa wallahi Allah yana nan, ba za a samu, ana nan hakan za a yi ta yi. Kasuwancin mu mu gyara, zuciyar mu mu gyara. Duk wani macuci azzalimi da yake nufi yayi ba yayi kaza, ya za mu yi mu gane tubansa tukunna? Mu tsaya mu saka abu a zuciyar mu. Amma ƙasar duk inda kake tsammani ta wuce inda kake tsammani. Nnamdi Kanu an ce ba irin jin daɗin da baya yi yanzu a gidan yari. Afok ba irin jin daɗin da baya yi. Matsiyacin da aka haɗa kai da shi da sojoji aka kashe 'yan sanda a Taraba, yana yawon sa yanzu ko ina. Ba irin barnan da ake kuma duk wanda za ka kama ka bashi wata, ka bashi shekara 3 za a fito da shi. Wace irin ƙasa ce wannan? Da mu kuma har yau talakawa mun ƙi mu tsaya, tunda an ba mu makami ita ce ƙuri'a. Mu tsaya mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, mu shirya in Allah ya yarda, mu tuba, mu koma zuwa ga Allah. In Allah ya yarda za mu ga mafita. Allah ka taimake mu, Allah ka yafe mana, Allah ka ji kanmu. Ya Allah, duk bayan da muke gani ba ta da kyau, Allah ka sa gabanta gyara ne. Allah ka ɗora mu kan da dai. Subhanakallahumma bihamdik.